Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Sab Technology. Kamar kullum, sana Masabi Yakuf. A yau ina muku barka dawowa cikin wannan channel. Sakamakon kwana 2 za ku ga shiru bana kawo darasa, mun dan samu matsala da channel ɗin na YouTube, saboda kun san fara shiga ɓangaren ilimin abin da ya shafi Easy Buy. To akwai ayyuka na flashing da muke ɗora waɗanda sun keta wannan dokoki na YouTube da sauran abubuwa. Kasancewa mun fara shigowa manya-manyan ayyuka, to kuma da yawa za ku ga akwai channel na YouTube na Turawa da na Indiyawa da suna da dama da suke dora duk abin da suka ga dama. To amma kuma shi ma wannan permission ne ake samu daga wurin YouTube. To mu saboda kasancewa Hausa ne, ko kuma mu ce wannan ƙarfin bai gaskiya bai kai wani limit da za mu ce za mu je mu nemi kuɗaɗen da ake biya don dora wannan bidiyo irin waɗannan ba. To mun fara kawo, kun san mun fara shiga aikin manyan-manyan wayoyi, wannan irin su abin da ya shafi wannan cire Easy Buy da sauran abubuwa. To na zo na wani bidiyo kwanaki na kawo 19, na saka bidiyon, to kawai na sun ce da ni under review, wato ina ƙarƙashin da za a ce dole sun tsaya sun duba tukunna, inda ya saki bidiyon za su sake shi, in ko ba su sake shi ba to za su ɗauki mataki akai. To shine bacin sun sauke bidiyon, suka ɗeba mana sama da ina ga sati 3 suka ɗeba mana da wanda wannan ba mu da damar da za mu kawo wannan bidiyo a cikin channel namu. In kuka za ku ga wannan mun yi kusan wata guda ma, tunda za a ci wajen kwana 27 suka ɗeba mana, ba mu da damar da mu ɗora bidiyo sai bacin wani lokacin. To wannan abin yasa muka ce za mu fitar da tsari, kasancewar gaskiya idan mun yi bidiyo mun ɗora a YouTube, kun san wannan abu ne mai baƙar wahala da muke kuma da lokacin mu mu je mu ɗora, mu je mu samu mu ɗauki bidiyon, sannan mu zo mu editing, mu zo mu gyara shi, mu zo mu ake data, mu zo mu ɗora kan YouTube. To idan an kalla ma dan samu wani abu gaskiya a jiki. To saboda haka ba za mu ce za mu fasa yin bidiyo ba, saboda YouTube suna saka mana dokoki na cewa in mun saka za su dakatar da mu kuma su goge mana. Amma duk mutum da ke buƙatar manyan ayyuka gaskiya, saboda akwai ayyukan da su a dokar wannan Turawa wannan sun keta ka'ida a ɗauke su a ɗora su a bayyana jama'a, saboda kamar abin da kaga kamar su cire security ma doka ne, kamar abin da shafi aikin Easy Buy shi ma doka ne, sauran abubuwa da kuma canja IMEI. To duk abubuwa ne wanda bai kamata a dinga zuwa ana bayyana su a YouTube ba, saboda kasancewa ma ina abin da sa ina ma a talista ma kamar lokacin, saboda sun san da cewa mutane suna amfani sa ba su ɗauki mataki akan ta ba. Saboda mu gaskiya akwai irin abubuwan da ake zuwa ake cike fama da ake cikewa na cewa dole sai kana da sai sun sa maka hannu sannan zaka irin wannan abubuwan. To gaskiya mu ba mu da kuɗin da mu biya wannan fama da ake cikewa, saboda kun san mu inda Hausa mu suke da abubuwa. Kuma ya kamata gaskiya mu kiyaye, saboda yanzu haka dai a ƙasa Hausa dai a yanzu haka ina ga a tashar da take flashing, gaskiya ina ga wannan channel ina shine channel na farko da yake da wannan yawan bidiyoyi na Hausa. To kaga kuwa duk abin da sun zan je in yi shi wannan channel samu matsala, ba gani kaɗai ba, ga al'umma da yawa, saboda mun riga mun yi aika da yawa a baya waɗanda da su mutane suke kalla suke samun abinci. To gaskiya bai kamata mu abin da za a ce a soke tashar wannan channel ɗin gabaki ɗaya da kan YouTube ba. To yasa muke bin ƙa'idoji muke kiyayewa. Saboda haka za mu dinga kawo wannan manyan ayyuka. Duk wanda ke buƙatar wannan manyan ayyuka, to za mu buɗe wannan Telegram VIP group wanda za mu buɗe shi, wanda gaskiya mutum sai ya biya kuɗi sannan za mu saka shi. Dalilin da yasa kuma muka ce za mu caji kuɗi wajen buɗe wannan VIP group, kun san su Telegram in ka bidiyo ba kuɗi suke biyan ka ba. Sannan kuma kowa sani cewa in dai mun yi bidiyo a YouTube, kowa san da cewa in dai wannan channel ɗinka ka monetize, to ana ɗan kalla kuma ka samu wani abu. Dai abin da muke samu gaskiya ba yawa gare sosai ba. To amma saboda yadda rayuwa ta koma yanzu, dole sai mun tashi inji, sai mun kowar da lokacin mu, mun zo mun yi editing, mun zo mun sa data a wayar mu, mun zo mun saka. To gaskiya kamata mu a ce ma mana abin da za mu ji daɗi domin wannan mu dinga samun ƙarfin gwiwa da mu dinga ayyukan. Sannan kuma ku duba ku gani, za ku ga ko da a sauran channel da suke saka na YouTube, ko da Tura ne ko na Indian da sauransu, to zai wahala mutum ya ɗauki aiki full ya saka maka shi a YouTube ya ce ka je kalla gaba ɗaya, saboda gaskiya doka ne a ce a saka aiki gabaki ɗaya akan YouTube ta yadda za a cire waya gabaki ɗaya da sauran abubuwa. Na baka wannan assignment, inda kana kallon wannan bidiyon Tura na Indiyawa, to zai wahala ga cewa wani an saka maka aiki full a ce tun daga farkon sa har zuwa ƙarshen sa an ce an saka maka cewa aiki na Easy Buy, ka je ka buɗe shi gabaki ɗaya. Ko da za a ce za a saka wani abu da sauransu, to dole gaskiya sai an caji ka wasu kuɗi da ya ce wannan sai ka je ka biya ta private ko wani abu sauransu na za a saka maka. To ku yi haƙuri, insha Allah Allah zai kawo mana ƙarshen matsaloli irin waɗannan, saboda yanzu rayuwar flash ɗin haka ta koma gaskiya. Mafi yawancin abubuwan flash yanzu za ga duk komai sai an sa kuɗi suke yiwa, saboda za ga komai kuɗi ake cewa, komai kuɗi. Yanzu mafi yawanci za ka kira ba su fiya maka aiki ba gaskiya, ka siyi dongle da sauran abubuwa sannan aikin suke yiwa. Kamar yadda kuke kallo, wannan shine sunan group namu da namu buɗe Telegram, Sab Technology VIP Flash Basic Class, shine sunan wannan page namu kenan da za mu buɗe a Telegram. Saboda haka za mu dinga yin abubuwan online course ne mu dinga yin su, sannan kuma za mu dinga saka bidiyo da audio na lecture din da muke a ciki, sannan za mu dinga saka crack da kuma sauran abubuwan da ya kamata dai na yau da kullum. Saboda haka duk ilimin da aka ce babba ne gaskiya ba a bayyana shi a YouTube, to can za mu dinga zuwa muna saka shi. Wanda yake kuma wannan zai iya zama kowa zai iya daga ganin sa, to za mu ci gaba da saka shi a YouTube, ba sai a cikin nan za mu ci gaba da kawo wannan bidiyo mu ba. To saboda haka wanda yake buƙata, ga yadda tsare-tsaren suke kamar da kuka gani a rubuce.
Kuɗin shiga cikin wannan group namu ₦5,000 ake biya ake shiga. Da ₦10,000 za mu ce, to amma kuma sai muka sai muka faɗa za mu takura mutane da yawa. To saboda haka ₦5,000 muke cewa za muke sakawa a ciki. Dan Allah, wannan shine tsayen farashin sa wanda mutum zai biya ya shiga. Saboda haka kasuwanci za ka koya. Dan misali da za a ga maka cewa naira kaza ake koyar da flashing, idan ka je gurin masu koya za ka ga duk wata 3 ma da za ka koya, wani gurin ma kai ka biya ₦60,000. To amma wanzu abu ne da za a fara shi ba san lokacin kare shi ba. Saboda haka ₦5,000 ne gaskiya kuɗin registration. Dan Allah dan Annabi, haka shine gaskiya farashin sa. Idan mutum ya ga wannan ya masa tsada haka, to dan Allah Annabi ya haƙuri ya haƙura. Dan kan mu zo gaskiya muna zuwa muna jayayya, ba ta da amfani. Saboda haka misali abu ne da za mu yi shi na gaske. To dan haka gaskiya wannan shine tsayin farashin sa da mutum zai biya ya shiga. Abin da ya sa mu ce za mu yi shi free ba, saboda na gaya muku tun a baya, yanzu abubuwa gaskiya sun canza. Kusan da abubuwan da ake na flashing yanzu dole gaskiya sai ka sa kuɗi, sai ka siyi dongle kala kala. Duk da zama da CM2 a ƙasa, kun ga za mu haɗa wannan NCK Pro, sai mu haɗa irin abin da shafi unlock tool da sauran dai mai bi ma dole sai mun je mun nemi Chimera da sauran abubuwa. Sannan ayyukan za su dinga yi. Wato shi sa na ce za mu caji kuɗi wajen buɗe shi group ɗin. Sannan kuma ya kamata a ce in za a buɗe group ɗin, in gaya mutane inda ƙa'idojinsu suke, saboda kada mutum ya je ya ce wannan dan ya biya kuɗin wannan ₦5,000 kuɗin registration ya gama komai da komai, dinga cewa komai da komai gabaki ɗaya ai shi ya yi free, komai za a masa kyauta, komai za a masa kyauta. To zan ga muku inda ƙa'idojin suke yanzu saboda mutum ya kiyaye, dan ba ma son mace sai an fara haka daga ba mutum zai ce an ci amana sau kuma ya zo ya ce an damfare shi ko kuma an yaudare shi ko wani abu makamancin haka. Yauwa, yadda tsarin group ɗin yake shine ba kullum za mu dinga saka bidiyo ba gaskiya, sai ke ban aika sun zo. Sannan kuma mun saka a YouTube, wanda bai gani ba shi ma mu ɗauka mu saka a ciki. To amma akwai ayyuka da suke manya manya ne wanda ba a ɗora su a YouTube, sannan kuma mu saka su a ciki. Sannan kuma abu na biyu shine wannan, duk lokacin da muka ce mun ba da aiki, kaga misali kamar a ɓangaren abin da shafi wannan YouTube, mun yi darasin Easy Buy, akwai abin da ake kira Rombat file, wanda ɓangaren abin da ake cewa Easy Buy ne da shi. To kaga irin wannan abubuwan suka zo su ma a ciki, wannan kuɗin registration ka biya, ko da ta kama cewa wannan wani abin sai ka biya zaka siya, to kaga ba mu za mu ɗauki alhakin da mu sai maka ba, kai zaka siya da kuɗin ka. To wannan shine inda tsare-tsaren suke. Sannan kuma sai abu na uku, muhimmancin shiga group din shine ko da yaushe muna cikin group din, ba kamar wannan YouTube ba, saboda haka shi yanzu YouTube mutane sun yawa a ciki, wancan kuma ko da yaushe mu dinga hawa online. Sannan a cikin wannan group mun samar da tsari na team viewer. Wato abin da ake cewa team viewer shine kai ne misali za a ce an kawo maka aiki na waya wanda za a ce ka yi aikin, to amma kuma kai baka da solution din, baka san yadda zaka kai wannan wayar ba. To idan kana cikin group din namu, zaka iya kunna kwamfuta kawai ka zuba mata ido. Akwai abin da za mu turo maka wanda wannan za mu buƙaci squad daga gare ka da ka tura mana daga inda kake, za mu dinga sarrafa wannan kwamfutar taka mai maka aikin naka. In mun gama, ka cire kuɗin ka biya wannan, ka biya mu. Kaga wannan zai zama cewa kamar ga mu ga kai ne muna koya maka ilimin, ma'ana cewa muna daga nesa, to amma za ta iya yiwa ina daga Kano, kamar kana da Kaduna, kana so in koya maka aiki, to amma kuma muna so mu aikin online, to sai in ɗauki fuskar kwamfutar ka kawai ka tsaya kalli kwamfutar ka ne ko ina aikin daga nan har a sarrafa maka a gama wannan abun. To saboda haka akwai tsari TeamViewer a cikin group din wanda sai kana ciki za mu saka wannan tsari. Sannan tsari na gaba, idan mun buɗe group ɗin, za mu fara review na wasu ayyuka da muka riga muka yi su, saboda akwai abubuwan da mun riga mun yi su, to amma kuma akwai ɗan kusakurai a ciki da sai mun fara maimaita su, sannan za mu ji ga aikin da ya kai cikin group ɗin kai tsaye. Dan kan mutum ya ce ya fara biyan kuɗi, sannan kuma ya ga wannan cewa ba a fara sa masa manyan aiki kai tsaye ba, ya ce zai magana akai. To saboda haka za mu fara review na wasu ayyuka da mun riga mun gabatar da su a cikin YouTube ɗin mu, to amma kuma suna buƙatar cewa a yi ƙarin bayani akan su. Za mu fara gabatar da su sannan kafin mu je ga zuwa na manyan aikan sosai. Wannan shine tsare-tsare na cikin group ɗin namu. Idan ka kana da ra'ayi, za ka iya yin rajista tun yanzu, saboda muna so za mu fara aikin ne da mutum 20. Don gaskiya sai an kai limit ɗin mutum 20 zan fara saka bidiyoyi. To in kana buƙatar yanzu, ya kamata ka rijista, saboda haka za ƙwarar lokaci, dan ba ma so a ce wannan sai daga baya mun zo mun yi rijista kuma a ce da sai ni saka lokaci aka shiga kuma a ce wasu abubuwan sun wuce ka. Saboda haka in kana da buƙata tun yanzu, to ya kamata ka kai booking domin a fara tare da kai. Ya zama wajibi ga kan kana kuma flashing, idan ka ga da hali ka shiga cikin wannan group ɗin, saboda in ma baka shiga ba, wallahi zuwa gaba sai ka shiga dole, saboda dole haka ta flash yanzu abubuwa sun canza. To kaga misali ba za mu taɓa cewa tunda harka ta mace cin abinci kuma ita muke kowa da wannan da mutane, dan kayayyaki sun yi tsada ba mu cewa mu daina kawo abubuwan mu ba. To amma ko da shi ne buri na a ce a dinga samun ci gaba, ba ma so a dinga cewa ana tafiya din ko da shi ana barin mu a baya. To dole ne in ci gaba ya kawo, dole ma mu ce za yi magana, ko da a ce abin ya kai tsadan nawa, tunda kasuwancin mu ne, to dole za mu zai magana don a samu a gyara. Abin da ya sa ce caji kuɗi wajen wannan aika, dole akwai kayayyakin da ba mu da su gaskiya, ba mu da kayan aiki sosai. To shi yasa dole sai kun taimaka min da haɗa kuɗaɗen domin na siya, saboda kan na je in sare sosai, saboda an aka ce komai ne ya siya da kuɗi na in kawo muku, to gaskiya ga Allah zan ce zan tsaya ina barin ku ne sai kun yi jira. Saboda misali yanzu muna wannan CM2 kaɗai yanzu muke da shi a ƙasa, kuma mun ga dole muna buƙatar aikin Samsung, muna buƙatar aikin su ta Kano da sauran abubuwa da dai wannan different different wayoyi haka da ya kamata a ce muna kawo bidiyon su, kuma kun ga yanzu haka ba mu da kayan aikin su.
To yanzu dai gaskiya mafi karanci yanzu ya kamata a ce mallaki Unlock Tool, sannan mu mallaki NCK Pro. In ta kama ma dole sai mun mallaki Chimera Box. To kun ga yanzu akalla ba ƙasar banzan nan kayayyakin in muka za mu sai shi a yanzu haka gabaki ɗayan su dai a wadace da activation nasu da kuma gaskiya sai mun ci 250,000. To kaga misali yanzu in aka canza dole sai na siya. To kaga gaskiya wannan zan ce sai kun tsaya zaman jira. To amma aka taimaka min din aka ce an siya din, to dole ne ma ina ganin ana siyan kayan aikin muna siya, to gaskiya ban sare da wuri ba. Shi yasa to wannan abin ne sai ce wannan wanda yake yana buƙata to ya kamata ya siya domin a fara da shi, saboda dole ayyukan namu sai da su ayyukan za su tafi. Ba taɓa yiwa ce ko da yaushe ma tafi darasi ko da yaushe daga Tecno sai Infinix sai sauran wannan. Ya kamata a ce mu dinga taɓa abin da ya shafi Huawei, Samsung, Redmi da sauran wayoyi. Kun ga inda da ayyukan namu da suke ko da yaushe. To rashin kayan aiki ne sa gaskiya yanzu muke sarewa, tunda akwai mutane da yawa irin mu na tabbatar da suna so su ko wannan su taimaka mutane a cikin wannan harka. To amma kuma gwamnati ta mu ta ƙasar, kaga inda gwamnati ta mu take ta Najeriya, ba a son tallafa mutane masu son taimaka matasa irin mu. Mafi yawanci za ka ga muna so mu taimaka mutane, to amma kuma ba mu da jarin da za mu zama taimaka mutane sai saboda babu kayan aiki a ƙasa. To dole kaga sai an taimaka mana da kuɗin da mu zama siya, sannan aikan za su ci gaba da tafiya yanda ya kamata. Kun ga misali yanzu ban yi ma magana akan su Sigma ko su Pandora ba, saboda yanzu yayi ake na Pandora. Kusan yanzu CM2 ma wallahi yayi ƙasa yanzu haka zancen da ake yi. Kusan CM2 yanzu Pandora ya danne shi akan aika da yawa, dan akwai wayoyi da yawa wanda sai da Pandora suke yi. Kuma ga yanzu haka shi iya Pandora ɗin kaɗai ma ya 200,000. To kaga yanzu aka ce yanzu dole zamu ka aika irin wannan. To in ba ku taimaka mana da wannan wasu abubuwan da a ce komai zan ɗauki nauyi, to gaskiya dole wasu abubuwan kuna ganin ilimukan sun yi kaɗan a gurin, saboda akwai aikan da ni kaina wani lokacin sai na shiga gurin abokai nake yin su. Wani abun ina da ilimin sai na je gurin su zan je in yi, wani abun ko ba da ilimin ma gabaki sai dan kalli kayan ba su, saboda wannan da za a ce zan samu in siya, to zan iya yin aikin. To amma kuma dole ba da kuɗin sai dan haƙura wannan zuba ido. To saboda haka ya kamata aka ce mun zo da abin da aka ce za a samu da ci gaba, to mutane su dinga ba da haɗin kai domin a samu a shiga baki ɗaya, gudu tare a tsira tare ake cewa. To wannan shine tsare-tsaren group namu. Idan mutum yana buƙata, to shikenan sai mana magana. Ga lambar wata na ajiye da kuma account da aka tura da kuɗin ka tura ko ka tura Teller da kuma lambar waya ka ta wani lamba da na ajiye. Saboda haka sai mun ji ku a darasi mai zuwa insha Allah. Saboda haka mun da yanzu aiki cikin channel ɗinmu na Sab Technology a YouTube kenan. Za mu dinga saka bidiyo insha Allah akai akai. Amma dai wannan dai da muka faɗa shi wannan da muka magana group ɗin nan, to ke bidiyo ne wanda gaskiya sai mutum yana ciki zai dinga ganin su. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.